Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana muhimmancin alaƙarsa da Najeriya. Shugaban na China ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aika wa shugaba Buhari don taya shi murnar cika shekaru 76 da haihuwa. Xi Jinping ya bayyana cewa yana shirye domin haɗa hannu da Najeriya wurin aiwatar da ƙudurorin da aka cimma a taron haɗin gwiwar ƙasar China da ƙasashen nahiyar Afirka da ya gabata a watannin baya. Yana mai bayyana cewa yin hakan babu shakka zai ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da zai kai ta mataki na gaba. Akalla mutane 45 ne suka rasu, wasu 60 kuma suka jikkata a wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a yammacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mutane da dama sun yi gudun hijira domin ƙauracewa rikicin. Wani maganin kashe kwari da ake kira monocrotophos ya yi sanadiyar mutuwar mutane 15 a ƙasar India. Mutanen sun mutu ne bayan da suka ci wata shinkafa da aka sanya wa albarka a wani wurin bautar gumaka da ke jihar Karnataka da ke kudancin ƙasar. Jami'an 'yan sanda sun ce akwai yiwuwar wani ne ya zuba maganin kwarin a cikin abincin da gangan. An kama mutane da yawa don gudanar da bincike akan wannan aika-aika. Dama dai wata hukuma da ke kula da lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi Indiyan ta bi sahun ƙasashe guda 45 na duniya da aka haramta sayarwa da amfani da monocrotophos, amma ta yi kunnen uwar shegu da kiran. An yi taron neman haɗin gwiwa tsakanin hukumar UNDP mai kula da ayyukan ci gaba ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar jin kai ta Sarki Salman kan yadda ƙungiyoyin biyu za su ƙara inganta ayyukan nasu tare da kuma yadda za su fuskanci ƙalubalen da ke gabansu. Wata babbar kotu a ƙasar India ta yankewa wani ɗan siyasa Sajjan Kumar mai shekara 73 hukuncin kisa bisa samunsa da ake da laifin tada rikici a shekarar 1984 wanda ya sanadiyar rasuwar rayukan mabiya addinin Sikh masu yawa a ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta cafke wasu mutane biyu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a yayin da take sintiri a titin Dutsen Ma zuwa Katsina. Waɗanda ake zargin sun amsa laifukansu.